Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare. To ga kanin labaran duniya. Gwamnatin tarayya ta ce za ta kammala aikin titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano nan da watanni 14. Aƙalla sojoji da 'yan sanda da mutanen gari 300 aka kashe a jihar Borno a 'yan kwanakin nan. 'Yan sanda sun sake kama wasu mafarauta 'yan asalin jihar Kano a jihar Edo. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Ghana ta ƙaddamar da shirin ta na wadata kanta da abinci har ma da safararsa zuwa ƙasashen ƙetare. Can kuwa babin wasanni, Arsenal ba ta da shirin sayan ɗan wasan Chelsea da Ingila Raheem Sterling a matakin dindindin. Kuma da masu kallon mu, kanin kenan, sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Fursunoni a gidajen gyaran hali daban-daban a sassan ƙasar nan sun koka game da munin irin abincin da ake basu, wanda suka ce karnuka ma na karnuka ma fi shi daraja. Da dama daga cikin fursunonin da aka zanta da su sun bayyana cewar takwarorinsu sun sha mutuwa akan matsalar abinci a gidajen gyaran hali. Wani fursuna a gidan gyaran halin Goron Dutse da ke jihar Kano ya shaida kafar Aminiya cewar ɗanyen abinci ake basu, yayin da wasu a gidan gyaran halin Ikoyi a jihar Legas suka fara da cewar ko kare ba zai iya cin abincin da ake basu ba, saboda waken kamar daga kwata aka ɗebo shi, ga tarin tsakuwa da ƙwari da kuma datti a cikinsa. Miya kuwa idan ka haɗa ido da ita za ka iya yin amai. Majiyoyin a gidan gyaran hali sun bayyana cewa abincin ninki biyu ake baiwa fursunonin da aka yanke hukuncin kisa, kuma musamman ake dafa musu nasu a basu kuma a wadata su da shi, musamman a ɓangaren kunu, tuwo, wake ko shinkafa, su kuma a babinsu suna shan wahala sosai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake ƙaddamar da aikin sabunta titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano. Kuma da yake jawabi a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen ƙaddamarwar, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana titin a matsayin mai muhimmanci, wanda ya ce yana haɗa babban birnin tarayya Abuja da sama da jihohi 12 a arewa maso yammaci da arewa ta tsakiya da kuma arewa maso gabashin ƙasar nan. A wajen taron wanda aka yi a garin Jere da ke ƙaramar hukumar Kagarkon jihar Kaduna, Sanata Uba Sani ya ce an yi watsi ta hanyar ne tsawon lokaci, wanda hakan a cewarsa ya jawo asarar rayuka da illata tattalin arziki a faɗin ƙasar nan. Sabunta wannan titin zai sassauƙa zirga-zirga, sa'annan zai samar da ayyukan yi tare da inganta tsaro da walwalar al'umma, in ji shi kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Facebook. Ya ce tun da farko abin da ya jawo tsaikon aikin a baya shine rashin tsaro, wanda ya ce yanzu ana samun nasara a ɓangaren, inda ya ce matafiya suna tafiya a kowane lokaci ba tare da fargaba ba. A nasa ɓangaren, ministan ayyuka David Umahi ya yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani wajen tabbatar da cewa an ci gaba da aikin, inda ya tabbatar da cewar nan da watanni 14 za a kammala aikin. Sanatan kudancin jihar Borno Sanata Ali Ndume ya bayyana cewar a halin yanzu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun ƙwace yankunan ƙananan hukumomi uku a jihar. Ndume ya bayyana cewar mayaƙan ƙungiyar sun kashe fararen hula da 'yan sanda 200 da sojoji guda 100 a sabbin hare-haren da suka kai a jihar a baya-bayan nan. A wata sanarwa da ya fitar yayin tattaunawa da 'yan jarida a ƙarshen mako, ɗan majalisar dattawan ya ce mayaƙan Boko Haram sun kai hare-hare guda 252 daga watan Nuwamba bara zuwa wannan lokacin. Ya bayyana damuwa game da dawowar munanan ayyukan ƙungiyar Boko Haram a jihar, duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka ce suna yi domin kawo ƙarshen su. A sakamakon haka ne ma sanatan ya ce 'yan majalisun wakilan jihar Borno da gwamna Babagana Umara Zulum suka yi zama da sojoji da sauran hukumomin tsaro don kawo ƙarshen matsalar. Da yake ƙarin tsokaci a wajen taron game da hare-haren, Sanata Ali Ndume ya ce wannan abin damuwa ne, duk da cewa sojoji sun halaka 'yan ta'adda guda 800, sannan su ma an halaka nasu guda 500 sakamakon rikice-rikicen 'yan ISWAP da kuma na 'yan Boko Haram ɗin a baya-bayan nan. Jami'an ƙungiyoyin tsaro a jihar Edo sun sake kama wasu mafarauta guda huɗu a 'yan asalin jihar Kano, yayin da suka danƙa su ga rundunar 'yan sandan jihar. Kama mafarautan ya zo ne makonni kaɗan bayan kisan gilla da 'yan bangar jihar Edo suka yi wa ayarin wasu mafarauta guda 16 'yan asalin jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce mafarautan da aka kama sun fito ne daga ƙaramar hukumar Doguwa da ke jihar, kuma suna ɗauke da bindigogin toka guda uku da adduna da wuƙaƙe a lokacin da aka kama su. Akan haka ne ma kakakin 'yan sandan jihar CSP Moses Yamu ya ce Kanawan da aka kama mafarauta ne ba kamar yadda ake yaɗa a kafofin sada zumunta ba, cewar makiyaya ne.
Ya bayyana cewar jami'an ƙungiyar tsaron ta jihar Edo ne suka kama mafarautan, sa'annan suka danƙa su ga 'yan sanda, inda ake musu tambayoyi a ofishin 'yan sanda da ke yankin Ikpoba Hill. Ya ce an kama mafarautan ne sun fito daga ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano, yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Ubube da ke ƙaramar hukumar Orhionmwon a jihar Edo. A halin yanzu ya ce ana kan gudanar da bincike a kansu. Jami'an tsaro sun ƙwace miyagun ƙwayoyi da kuɗinsu ya kai naira miliyan 300, sa'annan kuma an kama mutane 650 da ake zargi a faɗin jihar Kano. Kwamitin dawo da zaman lafiya da kyautata ɗabi'un matasa a jihar Kano ne ta yi wannan kamen a faɗin jihar, kamar yadda ta bayyana a rahotonta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Bakori ya bayyana cewar mutum 150 daga cikin adadin an kama su ne a kan laifin dabanci da ƙwacen waya da kuma dangoginsu. Hukumar ta bayyana cewar an gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da hukumar tsaron farin kaya ta NSCDC da hukumar kula da shige da fice da na gidan yari da sauransu. Da yake jawabi a wajen taron da masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro suka shirya, shugaban rundunar Dr. Yusuf Ibrahim ya ce ƙwacen miyagun ƙwayoyi da aka ƙiyasta kuɗinsu ya kai naira miliyan 300 wani gagarumin ci gaba ne da aka samu a jihar. Ya kuma jaddada muhimmancin rawar da tallafin al'umma ke takawa wajen ɗorewar ƙoƙarin rundunar da inganta zaman lafiya a tsakanin al'ummar jihar. Masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta, za ku iya samun waɗannan da ma ƙari a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, daga bisani kuma zan karkare da labaran wasanni, amma kafin nan sai mun fara zuwa Ghana. A jihar Agadez ɗin jamhuriyar Nijar, wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun yi garkuwa da Mrs. Claudia, 'yar asalin ƙasar Switzerland, a daren Lahadi 13 ga watan nan na Afrilu. Kuma sun sace ta ne a tsakanin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na daren ranar. An yi garkuwa da ita ne dai a gidanta da ke unguwar Damben 2 a Agadez. Claudia haifaffiyar 'yar ƙasar Lebanon ne, tana zaune a Agadez shekaru da dama da suka gabata bayan zamanta a Algeria, inda ta yi aikin yawon buɗe ido. Claudia dai ta auri wani ɗan jamhuriyar Nijar, ta ƙaddamar da wata ƙungiyar Agadez don ba da taimako ga masu sana'o'i. A baya-bayan nan ma an samu irin haka, inda wasu mahara suka yi garkuwa da wata 'yar Austria Eva Grandmacher a ranar 11 ga watan Janairun wannan shekarar ta 2025. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ƙaddamar da wani shirinsa mai taken Ciyar da Ghana, inda ke da nufin farfaɗo da ɓangaren noma da ƙasar don samar da wadataccen abinci da zai ciyar da ƙasar da nufin daƙile barazanar yunwa da kuma bunƙasa tattalin arzikinta. Jawabinsa yayin ƙaddamar da shirin da ya gudanar a ranar Asabar a yankin Techiman da ke Bono a gabashin ƙasar, Shugaba Dramani Mahama ya ce baya ga ciyar da ƙasar, wani ɓangare na manufar shirin mai taken Feed Ghana shine ganin ƙasar ta yammacin Afirka ta rage dogaro da ƙasashen maƙotaka. Ya bayyana cewa gwamnati za ta zuba kuɗaɗe sosai yayin da a yankin don gudanar da harkokin noma da kuma yaƙi da ɗumamar yanayi don samar da cikakkiyar damar haɓaka amfanin gona da kuma daƙile barazanar sauyin yanayi. Cikin jawabin da ya gabata a gaban ɗumbin al'ummar yankin, John Dramani Mahama ya roƙi ɗaiɗaikun jama'a da yankin da su zage damtse wajen gudanar da harkokin noma, ba kaɗai abin da za su ci ba, har ma ga wanda za su iya tsallakawa da shi ƙetare domin safararsa. To madalla, yanzu kuma sai babin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr ta Saudiyya na son ɗaukar ɗan wasan Liverpool Luis Diaz mai kimanin shekaru 28 a madadin ɗan wasan Real Madrid ɗin Vinicius Junior. Arsenal na nan kan bakanta na zawarcin ɗan wasan Ajax mai kimanin shekaru 19 Jorrel Hato a bazara, duk da cewa duk wata yarjejeniya kan dawowar ɗan wasan ya dogara ne kan makomar ɗan wasan Arsenal ɗin Jakub Kiwior. Hakanan kuma Arsenal ba ta da shirin sayen ɗan wasan Chelsea da Ingila Raheem Sterling mai kimanin shekaru 30 a matsayin aro a matakin dindindin. A wani labarin kuma, Inter Miami na da sha'awar ɗaukar Kevin De Bruyne idan ɗan wasan tsakiyar na Belgium mai kimanin shekaru 33 ya bar Manchester City a ƙarshen kaka, duk da cewa ba a tunanin tattaunawar ta yi nisa a wannan lokacin.
To masu kallon mu, da abin da ya sami kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samun 'yan na salula. Baya ga waɗannan, za ku iya samun ƙarin shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sada da ku. Jabu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya.